أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله تعالى نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله تعالى من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. اللهم إني أسألك البر والتقوى ومن الأمل ما ترضى. اللهم إني أعوذ بك أن أشرك بك وأنا أعلم وأستغفرك لما لا أعلم. Bayakan wassalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Barkamu da saduwa wannan masallaci mai albarka, Masjidil Mumtaz da ke nan Gurgu Mari a garin Maiduguri. Yau yammacin Talata, 14 ko? Yau ya kai 14 ba? Watan Zulqaida. 14 ko? Ko 15? 12 ne? To, 12 ga watan Zulqaida shekara ta 1442, wanda ya zo daidai da 20 da nawa shi kuma? Watan Bature. To, 22 ga watan 6 miladiya ta 2021. A majalisinmu na karatun littafin Ahalari, mun ɗauko magana akan wata gaba da malai cewa ya harimu alaihi al-kadhib. Haramun ne ga baligi mai hankali ya zama mai yin ƙarya ba gaira babu dalili. Wal ghibatu, da kuma giba. Za mu tashi wan namimatu, inda malai yake cewa da annamimanci. Annamimanci shine ka ɗauki magana daga wani zuwa wani da nufin ka ɓata tsakaninsu. Mun ji wannan sharaɗin? Idan yanzu na ɗauki magana a wajen baban nan, sai na kawo wa Malam Yahaya da nufin ɓata alaƙar da ke tsakaninsu, to na yi annamimanci. Muhammad Salihu Usaimin yake cewa idan ka ɗauki magana daga mutum zuwa wani domin ka gyara tsakaninsu, ya ce wannan sunan shi ba annamimanci ba. Muna ganewa? Da haka inda annamimanci ke shigowa shine ka ɗauki magana daga wajen wani zuwa wajen wani don ka ɓata tsakaninsu. Imam Al-Ghazali mai littafi Ihya Ulumuddin yake cewa abin ƙyama ne idan kana annamimanci kana ɗaukan magana daga wani zuwa wani, ya ce kana buɗe asirin wadda ka ɗauki maganarsa ka kawo wani. Sannan shi ma wannan lokacin da ka ɗauko maganarsa ka kawo wannan, ya ce kana yaya asirin da ke tsakaninsu ne. Lokacin da muka yi magana da ni da kai, wannan wani abu ne wanda ni da kai muka sani, haka ne? Lokacin da na ɗauka na kawo wani, yanzu asirinka na yaye a wajen wannan, kun yadda? Lokacin ɗauki maganar ka kai kuma na kai wa wannan, to yanzu asirinsa kuma na yaye maka. Ka kula da hatsarin da ke cikinta? Kenan al'umma za su na rayuwa a tsakanin mutane babu wani sirru, kowa yana ganin asirin kowa. Sannan annamimanci na iya faruwa da magana. In ɗauki maganar ka in kawo wani, in ɗauki maganar sa in kawo maka. Kuma ana yin annamimanci da rubutu. In rubuta asirin wani ko in rubuta maganar da muka yi da wani in aika maka, maganar da muka yi da shi in rubuta in aika maka. Da wannan malaman zamani suke cewa a yanzu, da wannan ka iya cewa abin da kuka yi sirru kai da wani a WhatsApp ko a Twitter ko a Telegram, kai da shi kuka yi chatting, yanzu ni da kai ne asirin, ni da kai na san maganar ko? Amma sai in yi forwarding ma wani wanda na yi ne don ɓata tsakaninku, na yi annamimanci. Idan muka yi voice note ni da kai, ka bani saƙo, muka magana ni da kai, to kuma sai in wa wani forwarding ɗin wannan magana da nufin ɓata tsakaninsu, to na yi annamimanci. Ba ma yi ko muna yi? Muna yi ko ba ma yi? A maganan Allah ake fa yanzu fa, maganan rufa rufa ba, ba ma yi? Wallahi annamimanci ne. Saboda akwai lokacin da ka san wannan da wannan ba sa shiri, kai kuma kuna shiri da wannan, kuma kuna shiri da wannan, amma sai ku yi wani chatting kai da shi, sai ka ce an yi magana da wani wani, ai ya ce kaza, ai ya turo min kaza ma kanka, bari ma forwarding ma ka ji. Idan ka zama malami zaka gane irin wannan. Za ka ga mata da miji suna rigima, kai malami kana tsakiya. Mata ta ce sai an sake ta, miji ya ce ba zai sake ta ba. Sai ku yi wani chatting kai da shi, Wanda zai faɗa maka matsalolin ita matar, ita ma ta gaya maka matsalolinsa. Idan ba Allah ya sa kai zuciyarka nesa ba, sai ka ɗauki chatting ɗinsa ka tura mata, ka ɗauki nata ka tura masa, annamimanci ne. Amma idan ka yi magana tsakanin mutane da nufin gyara tsakaninsu, ai ta ce kaza, ta ce kaza, haba ita ta faɗa, eh bari ma tura ma ka gani, kana so ka gyara auren ne, to yanzu wannan ba annamimanci ba, mun gane? Amma idan ka yi ifsadi bainahum, ya zama haramun, ya zama annamimanci. Ana yin annamimanci da alama. Mutum ne kana so ka isan mai da wani saƙo, sai ka masa alama da baki ko da hannu ko da kowane ɓangaren jiki, to kayan annamimanci. Sannan abin da aka ɗauka, ana iya ɗaukan aikin mutum a isarwa wani domin a ɓata tsakaninsu, shi ma annamimanci ne. Ba wai sai magana ba, aiki ne mutum ya yi, kai ka sani idan ka ɗauki labarin ko maganar wannan aikin ka je ka gaya wa wani, za ka ɓata tsakaninsu. To yanzu ɗaukan wannan aikin ka kai wa wannan mutumin, to haramun ne. Misali, idan ba a babin gyara ba ne, ka kai wa tela kayanka, da ka kai wa telan nan kayanka, sai kai alƙawari da wannan telan cewa yau zai gama maka ɗinkin ka, misali nake bayarwa. Kai kuma shagon kuɗi da wannan telan da yau ɗin gashi kayan ma bai yanka ba, sai ka cewa, sai ka ɗauki kayan ka ce ni ka zo ka samu wannan mutumin da ya kawo ɗinki, sai ka ce, Allah, wannan ba kayanka ba ne? Sai ka ce, a nake ganin yadi na hannunka. Sai ce, a na kawo maka yana tabbatar maka cewa wane fa ko yanka kayanka bai, ballanta na fara maganar ɗinkawa. Yanzu kaga wannan ba magana ka ɗauko, me ka ɗauko? Aiki. To haramun ne, kayan annamimanci. Muna ganewa? Kayan annamimanci wannan ma haramun ne. Sannan idan aibi ka ɗauka ka kai da nufin ka ɓata tsakani, annamimanci ne. Hakan nan akwai lokacin da za ka ɗauki aikin ƙwarai na mutum ka kai wa wani, ka ɗauko aikin shi na ƙwarai ka kawo wannan, amma sai ka ɓata tsakaninsu. Akwai lokacin da ayyukan ƙwarai ma wani baya so ya kai. Yana faruwa ba? Aikin ƙwarai ma wani baya so. To in ka san wannan aikin ƙwarai ɗin, in ka ɗauka daga wannan ka kawo wannan, daga wannan kai wannan, aiki ne na kirki amma zai ɓata tsakaninsu, to yanzu wannan ya zama haramun. Yanzu misali, kai ne kuka yi magana da mutum za ku taho masallaci yau karatu, sai ka zame ka taho kai kaɗai. Muna fahimta? Amma ni kai ɗin ina wajen lokacin da kuka yi alƙawari da wannan cewa za ku taho karatu tare, sai kai ka zame ka taho. Yanzu tahowanka wajen karatu da kai sammako ka zo muka yi sallah da kai don mu fara karatu da kai, alkhairi ko sharri? Shi amma wannan abokin tahowar naka ya fi so ku yi sallah a anguwa, sannan ku yi sallah ku taho karatu. Farko farkon karatu zai iya barin ku, kai kuma baka so farkon karatu ya barka. Yanzu wani alkhairi ko ba alkhairi ba? Idan na tabbatar in na gaya maka cewa wane fa ya taho karatu, da ka ko dai ka taho ka yi sallah a masallaci ko kuma ka taho ka yi sallah a hanya, idan na tabbatar da wancan mutumin zai ji zafin abin na faɗa, to na yi annamimanci. In na tabbatar zai ji zafi a ransa, na yi annamimanci. Muna ta aikata ba mu sani ba ba? Allah ka yafe mana. Da kan ka kula kenan, annamimanci babu abin da ya kunsa illa ifsha'u sir, illa yaɗa sirri tsakankanin mutane da kuma tona asiran mutane. Ayman al-Muzayyin mai littafin Musayat Amradil Lisan yake ji ya ɗauko magana daga Khalaf, yake cewa dukkan mutumin da yake annamimanci, aikinsa ba wani abu ba ne face na so ya kunna wutar fitina ne tsakanin mutane. Kun yarda? Duk mutumin da zai ɗauki maganar ka ya kai wa wani, ya ɗauki tashi ya kawo maka dan ya ɓata tsakaninku, ba aikin da yake illa kunna wutar fitina tsakanin mutane. Mun yarda? Abu na gaba yake cewa kuma yana ɓata zumunci tsakanin mutane. Idan ni da kai yaya da ƙani ne, ko ni da kai kawu ne da ɗan uwa, amma sai aka ɗauki asirina aka gaya maka, aka ɗauki asirinka aka gaya min, to za a ɓata zumuncin da ke tsakaninmu, sannan kuma yana lalata zamantakewa tsakankanin mutane. Kai, Ayman Muzayyin ya ce idan kana so ka gane a cikin dabbobi wa yayi kama da mai annamimanci, ya ce in ka samu ƙuda ka tsaya. Ƙuda. Idan ka tsugunna kai bayan gari, ƙuda zai zo akan bayan garin naka ba? Haka ne? Zai yi bayan gari shi ma akan bayan garinka, sai ya ajiye wannan tsutsar da take zama tsutsar bayan gari. Ai kashin ƙuda ne. Ba wai bayan garin ba ne yake zama tsutsaye, kashin ƙuda ne. Wannan ƙuda mai wuɗi mai kora a jikin sannan, shi kashin tsutsa yake yi. To amma zai yafuci wani abu na bayan garinka. Idan ya yafuci wani abu na bayan garinka, zai ƙosar da shi sai ya tashi. Idan ya tashi kuma kan wani bayan garin zai je, sai ya ajiye tsutsar bayan garinka.
Akan wannan bayan garin sai ya ci kuma bayan garin ka, sai ya tashi je kan wani bayan gari. Kun gane kwatancen kuwa? In kun kula kenan, shi wannan ƙudan yana ɗiban datti ne daga wani waje ya kai wani waje, ɗauki ya ajiye datti kuma ba, sai ya ƙara ɗiban datti a wannan waje, sai ya ƙara kaiwa wani waje, sai ya ƙara ajiye datti ba. To mai annamimanci shi ma haka yake, ya ɗebi datti a nan ya kawo ya ajiye a nan, zai ɗebi datti a nan ya ɗiba ya ƙara ajiyewa a can. Da haka malamai suka ce babu dabba ta yi kama da mai halin annamimanci cikin al'umma illa ƙuda. Sannan wanda daga cikin magabata yake cewa abu guda uku yake sa mutum ya annamimanci. Abu na fari shine idan kana so ka ɓata wadda ka ɗauko maganarsa, haka ne? Idan ɗauko maganarka aka ɗauko aka kawo min, to in ma na so a ɓata ka ne a wajena, ni kuma mai annamimi ya shiga uku. Kula da Hausan nan. Misali da wannan, sai aka ɗauko maganarsa sai aka kawo min. To yanzu maganarsa da aka ɗauko aka kawo min, shi wanda ya kawo min yana so ya ɓata wannan ne a wajena ba? Kun ga illar? Amma ni lokacin da zai ɗauki magana ta ya kai ma wannan, to yana so ya samu soyayyar wannan ne kuma. Tabbas ba? Barakallahu fikum. Yace wannan shi yake ja annabimanci. Yace sai abu na uku da yake ja annabimanci shine idan mutum ya rasa abun faɗa. In yana zaune a majalisa aka yi shiru aka rasa abun faɗa, sai ce wai kusan me ma wane ce mun kuwa? Ai ya ce mun kaza, ya ce mun kaza, ya ce mun kaza. Jira yake kai maka amayar. Ɗiba zai ya ƙara shi ma suna zaune da wancan ɗin ana shi ya ce kai na manta wallahi mun yi shiru muna zaune nan ba ma cewa komai. Ni ka san wani kuma ya ce ma akan ka kuwa? Ai cewa ya kaza, ai cewa. Kun ga yanzu ya rasa abin faɗa ne sai ka masa annabimanci. Yanzu wannan shine abu guda uku da ke ji annabimanci. Shi yasa malamai suka ce ka kula, duk wanda ya kawo maka annamimanci to yana so ya ɓata wannan mutumin da ya kawo maka annamimanci sa ne a wajenka. Kai kuma kar ka manta zai ɗauki maganar ka ne kai ɗin ya kawo wannan dan ya samu soyayyarsa a kanka ne. Idan kai soko ne sai ka sake bakinka. Allah ka kiyashe mu. Allah madaukin sarki ya haramta cikin Qur'ani kamar yadda Allah yake faɗa cikin suratul Qalam aya ta 10 zuwa aya ta 13, wala tuti kullu hallafin mahin hammazin masha'in binamim. Allah ya ce mutumin da ya ga Hammaz mai yin annamimanci, shi yasa malamai suka ce inda Allah ya ce wailul likulli humazatin, suka ce huwa namam. Malaman tafsir duka sun fassara ka, Qurtubi a cikin Al-Jami' al-Ahkam al-Qur'an, Tabari a cikin Jami'ul Bayan, tafsir Ibn Kathir ya fassara hakan nan, duka daga cikin malamai sun fassara inda Allah yake cewa wailul likulli humazatin shine annamamu. Yasa Allah ya ce hammazin masha'in binamim. Ka gani hammazin mai annamimanci ne, masha'in binamim mai yawo da annamimanci tsakanin mutane, ya ɗauka a nan ya faɗa a nan, ya ɗauka a nan ya faɗa a nan. Shi yasa Allah ya ce idan kana so ka gane asalin sifarsa, idan mutum ya zama wannan shine aikinsa, ya ɗauka a nan ya kawo nan, ya ɗauka a nan ya kawo nan, sai Allah ya ce to manna'il lil khair, zaka same shi yana hana aikin alkhairi ya gudana. Dan idan ya ɗauko gulmar ka ya kawo wani, kai idan zaka wannan alkhairi zai kawo maka gulma ne dan karkawa wancan alkhairi. Haka ne? To me yasa zan ɗauko maganan wani in kawo maka in dai ba so nake kar ka yi masa alkhairi ba? Wani bawan Allah ya taɓa irin wannan halin lokacin marigayi Malaka Challa. Ya ce ka je ka samo gida. Shi yasa in za ka ramu mugunta ka yi kaɗan. Ya ce akwai wani bawan Allah da nake son sa, amma ina so ka je ka nemo gida mai kyau. Mala ina gwamna. Ya ce zan siya masa wannan gidan. Shi da ya ji ba shi za a siyawa ba, sai yake tsammanin wani mutumi za a siyawa. Da yake yakan ji gwamna yana yawan magana akan wannan mutumin, kuma ya sai yana gidan haya. Sai ya same shi ya ce ka dage da addu'a, akwai wani abu da yake so ya same ka, ka dage da addu'a. Da Allah me zaka tsammata, shari ko alkhairi? Na'am? Shi me zaka tsammata? An ce ka dage da addu'a, wani abu yana so same ka, sharri mana. Sai ya ce je nemo gida. Aka ba wannan mutumin cikiya, shi ya ɗauka wancan za a siya. Sai ya zo ya ce ai yalla bai, wanda kake ganin nan? Sai ce a'a. Shi gwamna sai ce a'a. Ya ce in ya zauna a waje, ce kaga ni ba wannan tambaye ka ba. Shi yana gudun wai kar a siya wancan ɗin gidan, sai yake so ya ɓata shi a wajen Gwamna, kun gane wasan nan? Ni aikin na saka nake so kamun dan Allah. Da ya tashi sai ji nemo wani gida kwata a wani lungu mai ɗaki biyu. Wallahi gida kwata. Shikenan aka zo aka gaya gwamna, ya ce nawa ne kuɗin gida? Ya ce kuɗin gida 1,100,000 ne ko da 200,000 a lungu kwata. Saboda za a siya wani ba? Sai da aka gama biyan kuɗi, aka ba da takarda, aka canza takarda, aka yi komai, sai ya ce to gidan dama kai na siyawa. Wallahi azim, shi wadda shi mugun, ashe shi bai sani ba shi za a siyawa. Shi ya ɗauka duk wancan bawan Allah za a siya, bai san ashe shi za a siya ba. Kaga yanzu da yayi mugunta kaɗan, kaga yanzu da yayi mai alkhairi da sai ya mora, amma da ya sharri sai abin ya koma kan shi. Allah ka rufa mana asiri to. Sannan Annabi sallallahu alaihi wasallam cikin hadisi yake cewa la yadkhulul jannata namam. Manzala ya ce duk mutumin da ya zo da halin annamimanci, ya ɗauka a nan ya kawo nan, ya ɗauka a nan ya kai nan, manzala ya ce ba zai shiga aljanna ba. Malamai suna da shuruh kan irin wannan hadisi. In manzala ya ce la yadkhulul janna, ba za ka shiga aljanna ba. Wani abu ne dai sananne, mun sani cewa annamimanci bai fitar da mutum a cikin musulunci. Kabira ne cikin kaba'ir zunub, laifi ne babba cikin laifuka a musulunci, babban laifi ne kan mai girma. Duk laifin da zaka ji manzo Allah ya ce in kayi ba za ka shiga aljanna ba, to ba ƙaramin laifi ba ne. To amma duk da haka mutum mai sabo ne, mai laifi ne, amma musulunci shi na nan. To sai malamai suke cewa kamar Annawawi a cikin sharhin Sahih Muslim da Ibn Hajar cikin Fathul Bari da kusan dukkan shura suka ce idan har ka halattar da laifin, ya sai ka halattar da annamimanci, kai dan siyasa, sai ka ce ai idan ba mu ka ɗauki magana anan mun kawo nan, mun ɗauka anan mun kawo, ai ba za mu ci abinci ba ai. Da haka ya mu za mu ci abinci in ba mu yi haka ba? Kaga yanzu yana so ya halattar ba, to wannan ya fita a musulunci saboda ya halattar da haram, to ba zai shiga aljanna ba kwata kwata ne. Amma idan ya zama shi ya san abin da yake laifi ne, ya yadda kuskure yake yi, amma dai ya san haram yake, to manzo Allah da ya ce ba zai shiga aljanna ba, shi da tawagar farko, tawagar farko da Allah zai sa mu kama hannun juna mu riƙe kama kama mu shiga lokacin farko, to shi ba zai shiga ba. Shi la yadkhul janna kenan fi zumratul ula. A tawagar farko da za a shiga aljanna, to shi ba zai shiga ba. Shine abin da manzo Allah yake nufi. To yanzu ko da a tawagar farko an shiga an yi shekara 5,000 a aljanna, shekara 2,000 a aljanna, shekara 500 a aljanna, kai kana waje ana ma tambayoyi me yasa kai gulma, ba ka shiga cikin masifa ba? Abdullahi dan Abbas ya ba da labarin cewa wata rana Annabi sallallahu alaihi wasallam ya zo wucewa a cikin garin Madina ta wajen wasu kabarurruka guda biyu, ga kabari anan, ga kabari anan. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam sai ya ce a yanzu haka wannan masu kabarurrukan nan yanzu haka ana musu azaba. Manzo Allah ya ce ma yu'azzabani fi kabir, ba wai wani abu ne mai girma da zai gagare su bari ba suka gagara bari, gashi Allah yana musu azaba. Ba wani abu ne mai girma, za su iya bari, amma ba abu ne mai girma fa da zai gagare su bari ba, amma suka kasa bari, gashi Allah yana azabtar da su. Ko kuma malamai suka ce a'a, ba abu ne mai girma ba ko a idan ku, amma wajen Allah mai girma ne. Manzala sai ce ɗayan su in ya tsugunna fitsari cut ya tsaya fitsarin, ba zai tsaya ya tsantsame fitsarin sai tsantsame a jikinsa gaba ɗaya ba, kawai zai tsarki ya tashi, sauran fitsari ya ɗago ya ɓata masa wando, shi yasa Allah yake azabtar da shi dan yana salloli najisa a jikinsa. Na biyu kuma Annabi ya ce yana yawo da annabimanci tsakanin mutane, ya ɗauka a nan ya kawo nan, ya ɗauka a nan ya kawo nan. Manzo Allah sai ya yanko wani ganyen dabino ɗanye, Annabi sai ya soka akan kabarin ɗayan, ya soka akan kabarin ɗayan. Annabi yake cewa Allah maɗaukin sarki zai jinkirta yi musu azaba zuwa lokacin da wannan ganyen dabinon zai bushe. Sahabbai suka ce daga ya bushe, manzo Allah ya ce daga ya bushe za a mai da ƙarfe wuta. Allah zai ci gaba da yi musu azaba, amma iya alfarmar kafin ganyen dabino ne ya bushe Allah zai daga musu kafa. Shi yasa malamai suka ce yanzu in aka binne gawa a kabari, kai ka fi kowa gwaninta, sai ka yanko ganye ko ka ɗauko wata itaciya ka dasa akan kabari don wannan hadisin. Malamai suka ce ƴan uwan mamacin kamata su baka kashi, saboda Annabi sallallahu alaihi wasallam ya sa itacen ne saboda ana musu me azaba, don su samu rangwamen me azaba. Kai kuma ka zo ka sa ganye, kana bin kenan me kabarin ana mishi me? Kun kula da hadarin? Ba burgewa bane fa daga an yi mutuwa ka je ka ɗauko fulawa ka shuka ko ka yanko ganye ka dasa. An kana nufin fa kenan wannan mutuwa ana mishi azaba. Allah ka kiyashe mu. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam a hadisin Abdullahi dan Mas'udu yana cikin Sahih Muslim, manzo Allah ya ce shin bazan ba ku labari game da kage da ƙarya ba? Sahabbai suka ce ya manzon Allah, menene kage da ƙarya da mutum zai yi?
Manzo Allah sai ya ce alqalatu bainan nas hiya namimatu. Manzo Allah ya ce shine annamimanci, alqalatu bainan nas, ka ɗauki magana a nan ka kawo nan, ka ɗauka a nan ka kawo nan. Manzo Allah ya ce wannan idan kana neman ƙage da cikakkiyar ƙarya, to idan ka sami irin wannan mutumin ka bashi first class na maƙaryata masu ƙage. Zai yi wuya ka ɗauki magana za ka kai wani baka yi ƙarin magana ka a ciki ba, zai yi wahala. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yake ce ahibbukum ilayya ahsanukum akhlaqan. Manzo Allah ya ce mafi soyuwa a cikin ku a wajena, wanda nafi so nafi ƙauna, su ne suka fi kyawun halaye. Almudiuna aknafan. Manzo Allah ya ce su ne wadda mutane yafrahuna bi hasanatika, shine dukkan mutumin da mutane suna farin ciki da kyawun ɗabi'unka, kuma kai ma kana, kuma mutane suna neman kariya daga munanan ɗabi'unka. An gane? Duk mutumin da ya zama mutane suna farin ciki da kyawawan ɗabi'unka, sannan kuma ba su shiga damuwa da munanan ɗabi'unka. Ka san akwai mutumin da shi zaman shi a cikin al'umma annoba ne, da ka san corona haka yake. In ya zo sai ya gallabi mutane. To duk mutumin da ya zama mutane suna farin ciki da kyawawan ɗabi'unka, kuma mutane ba sa cutuwa da munanan ɗabi'unka, manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yake cewa alladhina ya'rifuna wa yulafun, shine wanda mutane suna samun nutsuwa da shi, kuma shi ma yana samun nutsuwa da su. Mu gane wannan. Mafi kyawun hali shine mutumin da ya zama mutane suna moran kyawun ɗabi'unka, ba sa cutuwa da munanan ɗabi'unka, mutane suna samun nutsuwa da kai, kai ma kana samun nutsuwa da su. Manzo Allah ya ce to wannan mutumin ina son sa, har ga Allah ina son sa. Sharɗi guda nawa? Hudu. In kana so manzo Allah ya soka, to ya zama mutane ya zama suna son ɗabi'unka, mutane sun nutsu da ɗabi'unka na ƙwarai, ba su cutuwa da munanan ɗabi'unka, suna nutsuwa da kai, kai ma kana nutsuwa da su. To manzo Allah ya ce wannan kana da kyawun hali, annabi ya ce yana son ka. Wa inna abghadukum ilayya, manzo Allah yake cewa inna abghadukum ila Allah, mutanen da Allah kuma baya son su, Allah baya ƙaunar su, shine almasha'una bin namima. Manzo Allah ya ce su ne masu yawo da annabimanci tsakanin mutane, almufarriquna bainal ikhwan, wanda suke tarwa tsakanin mutane. Kana son mutum yana son ka, kuna ƙaunar juna, wani munafiki sai zo shiga tsakaninku ya lalata tsakaninku. Almultamisuna libara'il atharat, manzo Allah ya ce su ne wadda suke ƙoƙarin neman abin da zai cutar da mutane. Akwai mutumin da shi a kore yaushe almutalammisun, kullun nema yake lil bara'il atharat, abin da ka kubuci da shi mai cutarwa ya ga ya sa maka. Da wannan malamai suka ce dukkan mutumin da yake sa wa mutane damuwa yana cikin wannan hadisin. Ka sa akwai mutumin da shi kullun burin sai tare ya ba da labarin tashin hankali. Ku kula da BBC, ku kula da Voice of America, me suka fi son faɗa, alkhairi ko sharri? Sharri. Akwai mutumin da shi burinsa shine ga ya ɓata mutane. Yanzu wannan wanda yake da cuta da ya san zaman shi da mutane zai yi wata mu'amala da zai samu cuta, ya faɗa wannan hadisin. Akwai mutumin da ya san yana da HIV, amma zai sami yarinya lafiyayya budurwa ba ta da cuta, ya ɗauke ta ya lalata ta ya sa mata cuta, ya faɗa cikin wannan hadisin. Malamai suka ce da mutumin da zai sami yarinya kamammiya ba fasika ba ya koya mata fasikanci, ya shiga cikin wannan hadisin. Kaga ya samu kubutacciya sai ya lalata mata tunani. Akwai magana da aka samu Annabi sallallahu alaihi wasallam yake cewa inna min sharrin nasi zatul wajhain. Manzo Allah yake cewa mutane mafi sharri a wajen Allah ran tashin kiyama shine mutumin da yake da fuska biyu. Wallazi shine wadda yati haula'i biwajhin wa haula'i biwajhin. Manzo Allah ya ce to in kana so ka samu mafi sharrin mutane, mafi sharrin mutane shine fuska biyu. Ya zo wannan da fuska ɗaya daban ba, ya gama da shi. Zai je wannan da wata fuska daban, zai bar wajen ka, kai ba za ka yi tsammani yana magana da wannan ba fa. Sai ya zo wannan da fuska kamar bai da alaka da wannan. Kun gane sannan? Sai ya ɗauki magana ka, ya zo wannan da fuskar da kamar bai da alaka da wannan, kamar kai yake so. Manzo Allah ya ce wannan mutanen, in kana neman mutane mafi sharri a ranar kiyama, idan ka samu wannan ka tsaya. A wata riwaya manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yake cewa man kana zalisanain, duk mutumin da yake da harshe biyu cikin mutane, yana da magana da wannan harshe daban, yana da magana da wannan da harshe daban. Annabi ya ce ja'ala Allahu lahu yawmal qiyamati lisanaini min nar. Ran tashin kiyama Allah zai masa harshina guda biyu na wutar jahannama. Idan ka tashi kiyama kaga mutum ya ciro harshensa guda biyu waje, Harshen shi yayi baki biyu, wutar jahannama ke ci a ƙasa, wutar jahannama ke ci a ƙasa. Kada ka tambayi kowa filin kiyama, kada ka nemi malamai su baka fatawa. Kawai ka tuna cewa yana magana da harshe biyu ne, ya gaya wannan magana daban, ya ɗauki magana ya zo ya gaya wannan wata magana daban. Annamimi ne. Manzo Qatada yake cewa min sharri ibadillah, daga cikin mafiya sharrin bayin Allah, kullu ta'anin, duk mutumin da ya zama mai sukan mutane. Akwai wanda shi yadda ka san ba mala'ika mala'ika haka yake. Ko ina ana samun irin wannan, za ka ga shi kaman masumi. Daga ana magana akan wani sai ce a wani ai mutumin banza ne, wani ai munafiki ne, wani ai ba mutumin ƙwarai ba ne, wani ai fasiki ne. Akwai mutumin da za ka ga shi babu tsaftatacce a wajensa. Kowa ya san irinsa a nan ai. Kullum shi a wajen mutane, mutane suna da aibi. To manzo Allah ya ce mafi kata da yake cewa mafi sharrin bayin Allah shine wanda ko da yaushe yana ƙoƙarin sukan bayin Allah. La'ani ko kuma abu kaɗai ya ce Allah ya tsine musu, Allah ya tsine masa, Allah ya tsine musu. Sannan nan mamun mai yawan annamimanci. Ya ɗauki magana a nan ya kawo ne, ɗauka a nan ya kawo nan. Misali sai mai yake cewa babu laifi ka ɗauki magana ta alkhairi ka kai zuwa ga wani, amma idan ka yi ba wai da nufin ka yaɗa sirri ba, ka yi da nufin ka gyara tsakani, ka yi da nufin wani alkhairi, ka yi da nufin wani abu da yake so ya faru, a to wannan babu laifi. Yanzu misali ne, wannan ya zo ya same ni ya ce min yana neman ƴar wannan, sai ya ce min da Allah ina son ƴar wane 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 wane, ya kaga halinta? Ya ce a halinta ai mutum ne kirki ce, babanta kaza babanta kaza, kuma wannan ɗin mutumin ƙwarai ne, kowa yana so ya bashi ya, kowa yana so ya haɗa zuriya da shi. To sai na je na samu babanta sai na ce ka san wane? Sai ce ƙwarai da gaske na san shi, wane mutumin kirki, mutumin ƙwarai ɗin nan sosai kuwa na san shi, ai kullum da shi muke sallah asuba, kullum da shi muke kaza, da shi muke karatu. Sai na ce to akwai wani alkhairi da yake so ya faru, ya gaya mun cewa ya ga ƴar kawanci, amma bai ce tukunnan gaya maka ba, ya ga ƴar kawanci na je na ambatanta, da haka in Allah ya da ina gaba mamaki zai zo same ka ku yi magana. Ai ko ina maraba da shi, ai ko ina murna, ai ko ina kaza. Yanzu wannan gyara kake so ko barna kake so ka yi? Sai ka zo ka same shi ka ce na je na dan ari bakinka na ci maka albasa fa, wallahi mun hadda baban wance hira ta kawo hira sai na ambata mishi magana da muka yi da kai, amma kawai dan gutsura mai na yi. To kaji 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 ma abin da ya ce. Da haka idan ma kana dan shakkan samun sa, yanzu kana da ƙofar da ka iya samun sa dan yayi maraba da maganar. Yanzu a nan gyara kai ko barna? Amma akwai mutumin da idan girmansa da darajarsa ba a ta kai wani matsayi to ba a faɗin asirinsa. Akwai mutumin da shi ko ba kamar gyara ba ya kaiwa kansa gyara, to wannan ba a tona asirinsa. Lokacin da mijin Hafsa ya rasu, Hafsa ya Sayyidina Umar, sai Sayyidina Umar ya zo ya samu Abubakar Siddiq, sai ya ce ya Abubakarin, kamar da yadda ka sani mijin Hafsa ya rasu kuma har ta gama idda, shin idan ba za ka damu ba da ka auri Hafsa mana? Sai Sayyidina Abubakar sai shiru, bai ce Sayyidina Umar komai ba. Kaga dole Sayyidina Umar shi zai ɓaci ai, ya dan bashi amsa ma ya karamci ne. Sayyidina Abubakar sai shiru, bai ce masa komai ba, sai ya tafi. Yau ne yake jira Sayyidina Abubakar zai mar magana, gobe ne, jibi ne, gata ne, sai Sayyidina Abubakar ya shiru. Sai ya samu Sayyidina Usman, sai ya ce ya Usman, kamar yadda ka sani Hafsa mijinta ya rasu, yanzu dai ba ta da aure, da haka inda zai yiwu da ka aure ta mana. Sai ce wallahi a 'yan wannan kwanakin. Shi kuma Sayyidina Usman lokacin Zainab ta rasu, 'yar Annabi da yake aure, ya aure Zainab, ya aure Ummu Kulsum. Ruqayya ne ko da Ummu Kulsum ko da Zainab ne? Zainab da Ummu Kulsum ba? Na? Zainab da Ruqayya ne ko? Zainab ta rasu. Wai aure Ummu Kulsum to? Zainab matar Abul Asim, yawwa, Zainab matar Al-Asim ibn Rabi'i ne yayi. Zainab ne da Ummu Kulsum. Lokacin Zainab ta rasu, a'a, Ruqayya ta rasu, afwan, Ruqayya da Ummu Kulsum ne. Zainab matar Abul Asim ibn Rabi'i ne. Lokacin Ruqayya ta rasu, shi kuma ya hango Ummu Kulsum a gidan Annabi, yana ɗan shinshinawa ko za a bashi. Kaga shi yana don target ai shi ma. Lokacin shi matar shi ta rasu Ruqayya, sai ya ce ba za ka aure ta ba? Sai ya ce to zan ɗan yi shawara.
Bayan kwana 2 haka sai kuma sai Sayyidina Umar. Ya samu Sayyidina Umar sai ya ce masa, gaskiya a ɗan wannan kwanakin nawa ina ga alama kamar ban da buƙatar yin aure. Yanzu da daɗi ko ba daɗi? Ai kaga bai ce baya son ta ba. Sai ya ce yanzu dai a wannan kwanakin ba shi da buƙatar aure. Ai kowa irin wannan abin na samun sa ai. Ko ba gaskiya ba ne? Yanzu misali za mu baka mata. Kun ga ya mutu tsaye? Ga wani cewa ya kabbara. In za mu baka mata, kaga sun koyar da kai. Kaga yanzu a wannan kwanakin ba buƙatar auren ba? Baba a nemo 18 a kawo? Shi ba buƙata ba ne, shi ba zai iya ba ne. An gane? To akwai lokacin da za ka ga mutum bayi da buƙatan matar. To irin wani na faruwa da kowa, sai ya ce kai ka min daidai da ka gaya min matsalarka. Amma shi Abubakar Siddiq da na masa magana shiru ma ya ƙyale ni. Lokacin da Annabi sallallahu alaihi wasallam ya kira Sayyidina Umar akan yana son idan ba a wa Hafsa miji ba, Annabi zai aure ta. Sai ya ce aya manzo Allah, ba wanda nawa ba wadda ba mata miji ba. Na dai Abubakar magana bai ce mun komai ba. Na Usman magana ya ce a shi yanzu bai da buƙatar aure. Sai ya ce a'a, shi Usmanu din kar ka ba shi Hafsa. Saboda ita Hafsa wanda ya fi Usmanu ne zai aure ta. Shi kuma Usmanu zai auro da tafi Hafsa. Kun gane karatun? Me yake nufi? Me yake nufi? Kamar an sa me yake nufi? Me magana take nufi? Shi Sayyidina Usman zai auro da tafi Hafsa. Kun gane karatun nan? Yawwa, shi ta kuma Hafsa wanda ya fi Abubakar ne zai aure ta. Sayyidina Usman zai aure yar Annabi Ummu Kulsum kenan. Aha. Baraka, yar Hafsa kuma zai aure Hafsa yar Umar ne. Zai aure yar Hafsa. Barakallahu fik. Allah ya sa albarka. Kun gane karatun nan? To shikenan, lokacin da aka yi wannan magana Abubakar Siddiq sai ya ji labari. Akan hanya suna tafiya a cikin garin Madina sai suka haɗu da Abubakar Siddiq Sayyidina Umar. Sai ya ce ya Umar, tsaya mu gaisa mana. Sai ba shi hannu suka gaisa, sai ya ce na san kana ɗan jin zafi na a zuciyarka ko? Sai ya ce haba Abubakar, ya ba zan ji zafin abin da ka mun ba. Ƴata mijinta ya mutu, ni ina ga tsakana ni da kai kaman ai mu kashe mu tona mu binne ni. Ƴata mijinta ya mutu na zo na maka talla. Ni abin da ya fi damuna shine tallan da na mama. Da ciwo mana. Tallan eh mana. Amma tallan ya ka ika ga kika ka ansa. Yace tallan na maka ya fi damuna. Sai ya ce to bari in ga maka da yanda yasa ban aure Hafsa ba. Wallahi da zan aure Hafsa. Amma sai dai laqad samitu Rasulullahi yadhkuruha. Akwai ran da duk ba kwanan. Daga ni sai manzo Allah muna zaune, sai na ji manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ambaci sunan Hafsa. Ni kuma bai dace gare ni in bankaɗa asirin Annabi ba. In yanzu na faɗa ka ji a bakina, ai na manzo Allah garaji ai. Na manzo Allah karambani ai. Da haka shi sa na bari. Idan manzo Allah tunda na ji yana ambatanta na san zai kira kai ma magana. Tunda yanzu ya riga ya maka magana ya zama magana da muka da shi ba sirru ba. Da haka ga bayanin yadda ya faru. Sai ya ce oh, to yanzu dai magana ta kare. Suka yi afuwa aka yi sallama kuma shikenan magana ta wuce. Ka zuciyar sahabbai. Shi yasa bayani ake so a dinga yi. Da haka Annabi sallallahu alaihi wasallam idan har mutum ya zama yana da kima da daraja, to shi yi masa wannan karambanin zubar mai mutunci ne. Yanzu haka kamar manzo Allah sallallahu alaihi wasallam inda Abubakar Siddiq ya ga Sayyidina Umar da ya tuna asirin Annabi ai ko? To amma idan mutum bai kai wani mataki na ƙololuwa ba, yi masa irin wannan gyaran to ba wani abu ne mara kyau ba, ya abu ne mai kyau. Allah ya sa muna ganewa. Yahya ibn Aktham, ɗaya daga cikin magabata, yake cewa annamamu asharrun min as-sahiri. Yace mai annamimanci tsakanin mutane, ya ji magana ne ɗauka ya kawo wannan, ya ɗauki magana kai wannan ba, ya ce ya fi boka sharri cikin al'umma. Aka ce me yasa? Yace mai annamimanci zai iya ƙulla sharri a minti ɗaya, sharrin da boka zai yi wata bai ƙulla ba. Haka ne? Yanzu idan boka yana so ya haɗa wani asirin, ai yakan yi wata yana haɗa kayan asirin ba, ko kuma ya wata yana aiki akan asirin ba. To amma sai ya yi wata yana aiki sannan ya fitar da sakamakon asirin. Haka ne? Amma mai annabimanci a minti ɗaya zai tarwatsa al'umma, a minti ɗaya zai ɓata tsakanin mutane. Amr bin Ubayd Yake cewa wata rana wani ya kawo min gulmar wani, Jabir ibn Ubayd. Wata rana wani ya kawo min gulmar wani. Da ya kawo masa labarinsa, yana jira shi Amr ibn Ubayd ya yi magana akan wannan mutumin, shi ma sai kai masa sako ba? Kuna gane labarin nan? Yanzu misali wannan dattijon ne ya kawo min magana akan wani. Da ya kawo min magana, dama man nuqila ilayka nuqila anka minka. Idan ya fa ya kawo min labarin wani, sai na ji, sai na yi magana akan wannan, ai ni ma na zai ɗauka kan wancan ai. A ba ya kawo min na wannan na ji ba? Ina da tabbacin ya ba zai ɗauki na ba ne? Ba da wannan tabbacin. Da ya zo ya gaya masa maganan, sai ya fahimci munafurcin wannan mutumin. Sai ya gane cewa fa idan fa ni ma na yi magana, yadda ya ɗauki labarin wancan ya kawo min, ni ma fa na yi magana haka zai ɗauka ya kai wancan fa ko? Sai ya ce to babu laifi. Ya ce innal maut ta'ummuna. Ya ce mutuwa na san da ni da shi za ta game mu duka. Haka ne? Wal qabru yadummuna. Kabari kuma gaba ɗaya da shi zai matse mu. Wal qiyamatu tajma'una. Ranar kiyama za ta haɗa mu, wallahu yuhasibuna. Allah zai mana hisabi. Kun gane labarin? Yanzu ya faɗi abin da zai kai wancan gulma, kuma ya masa me? Wa'azi. Yawwa. Ya ce mutuwa za ta game mu da ni da shi, duk mutuwa za ta ɗauke mu. Sannan kabari zai matse mu kamar yadda manzo Allah ya faɗa. Sannan kuma Allah madaukakin sarki zai tara mu a filin kiyama. Sannan Allah zai mana hisabi. Da haka in ma wani abu kake so ka ji a baki na ka kai masa, ba za ka ji ba. Munafiki. Kun ji magabata da suke fa. Wata rana Ali bin Abi Talib yana zaune, sai wani ya zo ya ce, ya amiral mu'minin, ka ji abin da wane wane ne ce akan ka kuwa? Sai ya ce, me ya ce? Ai wata magana ya ɗauko. Sai so tsaya tsaya, na ji. Haka ya ce? Ya ce eh. Ya ce to idan gaskiya ka faɗa, in gaskiya ka faɗa kai fasiki ne, saboda Allah ya ce in ja'akum fasiqun bi naba'in fatabayyanu, kai fasiki ne. Idan kuma in ƙarya ka faɗa, in ƙarya ka faɗa to kai fasiki ne. In ja'akum fasiqun bi naba'in fatabayyanu fatasabbatu, ya ce in ƙarya ka faɗa to kai fasiki ne. Ka zama fasiki in ƙarya ka faɗa. Idan gaskiya ka faɗa to kai ka zama annamimanci, annamimi. Allah ya ce hammazin masha'in, ka zama annamimanci in gaskiya ka faɗa. Idan kuma ka san kana buƙatar mu ma afuwa ne, to mu maka afuwa. Ya ce aminu, amin afuwa, amin afuwa, amin afuwa. Wata ran Umar bin Abdul Aziz yana zaune, sai wani ya zo ya masa gulma, ya ɗauko masa, ai ka ji wani na magana akan mulkin ka, yana cewa kaza, yana cewa kaza. Ya ce to shikenan mun ji. Ya ce idan gaskiya ka faɗa, in gaskiya ka faɗa, zan maka uquba, zan zane ka saboda kai annamimi ne. Kun gane Hausa kuwa? Shugaban mu ne ya ce in gaskiya ka faɗa, zan zane ka ne saboda ka aikata haram, yanzu laifi kai ai. Idan kuma ƙarya kai, ya ce bayan na zane ka ma kuma sai na yaɗa mutane kowa ya hankali da kai. Idan kuma kana buƙatar mu ma afuwa, to sai mu maka afuwa dan kar ka sake. Yace amma afuwan Allah da ba zan sake ba. Haka magabata suke da annabi ba, ba sa yadda su faɗi wani abin da har zaka samu daman kai gulma. Akwai murwaya da aka samu daga Umar Amr bin Maimun, ɗaya daga cikin magabata, Amr bin Maimun yake cewa wata rana Annabi Musa alayhi salatu wassalam ya je fadar Allah, sai ya ga wani mutumi ƙarƙashin al'arshi, wani mutumi da sifa ta kamala, sifa kyakkyawa. Sai Annabi Musa ya ce, ya Allah, wannan bawan naka, Allah me yayi ka masa irin wannan sifa ta kamala da wannan hali na kyawu da wannan abubuwa, ga su nan dai masha Allah, Allah ni mutumin har ya ban sha'awa. Ya Allah, wannan me sunansa? Sannan Musa ya tambayi Allah me sunansa. Allah madaukin sarki sai bai ga Annabi Musa sunan mutumin ba, saboda sunan shi bai da wani amfani ai ko? Sai ya ce yana da wasu halaye guda uku ne, shi yasa ga na mushi wannan karamar. Ya ce abu na farko shine kana la yahsud, tsakanin shi da mutane bai hassada. La ilaha illallah. Wa min sharri hasidin. Yace tsakanin shi da bayin Allah bai da hassada ko na minti ɗaya. Idan Allah ya baka, ya san Allah ne ya baka, baya faɗa da abin da Allah ya baka. Idan ya faɗa da abin da Allah ya baka, yanzu ba da kai yake faɗa ba, yana faɗa ne da waye? Da Allah da ya baka. Shi yasa Allah ya ce Annabi Musa bai hassada.
Abu na biyu kuma shine bai saba wa iyayensa. Wa wasayna al-insana biwalidayhi ihsana. Bai saba wa iyayensa. Abu na uku shine bai yawo da annamimanci tsakanin mutane. Kalas, magana ta kare ba? Wannan hali guda uku yasa na bashi wannan karamar tawa, ka gan shi a wannan wajen da irin wannan hali na ƙwarai da wannan abubuwan. Ya sake ba da labarin wani mutumi a lokacin Annabi Musa alaihi salatu wassalam. Allah ya jarabe su, damuna ta yi amma sai aka samu fari. Amfanin gona yake ta ƙonewa, amfani yake ta ƙonewa. Annabi Musa alaihi salatu wassalam sai daga hannu da jama'a su suka roki Allah. Allah bai saukar da ruwa ba. Yace jama'a mu sake koma filin roƙon ruwa. Aka koma aka yi addu'a, aka yi addu'a, aka yi addu'a, Allah bai saukar da ruwa ba. Karo na uku ya ce jama'a mu sake komawa. Da suka koma karo na uku, Annabi Musa ya dinga addu'a, ya dinga addu'a, ya dinga addu'a. Allah madauki sarki sai masa wahayi. Yace kun ga ƙasar Masar gaba ɗaya babu ruwa ko? Yace ƙwarai ya Allah. Yace a cikin ƙasar ku akwai wani mutumi ya ƙware da annabimanci tsakanin mutane, saboda laifin sai sa nake saukar da ruwa. Kun ga bala'i? Sai Annabi Musa ya ce ya Allah ga ya mun sunan shi. Waye? Sai Allah ya ce ni ma idan na gaya maka sunansa ai na zama mai halin. Yanzu shi ma Allah ya yi mi? Kun gane sannan? Sai Allah ya ce in na gaya maka sunansa ai na yi halin da nake hani a kai. In na faɗa maka cewa wane ne, kaga yanzu na faɗa maka, na gaya maka sunan wani kuma na gaya maka illarsa. Da haka halin da nake hani a kai ya hana ruwan na aikata. Ya ce ya Allah a mana afuwa, a saukan mana ruwa. Sannan fa Allah ya ji tausayin mutane saukan musu ruwa fa. Kai yanzu ba kai albarkaci addu'an manzon Allah ba ne muke ci muke samun ruwa ba, kawai kullum sai an mana. Yanzu an idan kaga aure ya lalace, akwai kula, akwai contribution da third party a ciki. Mace tana zaune lafiya da mijinta, sai ga wani ya shigo sai ya bata tsakaninsu. Allah, ko wacce shigo ta bata tsakaninsu. Wani kaga ya ɗauki labarin mata yana wani abu da yake bani mamaki, wai wani fa yana da namban miji kuma yana namban matar mutum. Ana ta rigima, ana ta rigima akan mijin, me yasa wannan mutum yake namban matarsa? Wai sai su yi abu da mijin sai ya buga matar, sai su yi abu da matar kuma sai ya buga ya gaya mijin. Na ce wannan da yus ne, annabi ya ce ba zai shiga aljanna ba fa. Ka kaddara kana da matarka, kuna zaman aure, wani yana da namban matarka, abokinka, wai sai ya kira ka waya ya ce ka sai muka yi da wancan kuwa? Abu kaza kaza muka yi, ta ce mun kaza, na kyalkye dariya, na ce mata kaza, ta ce mun kaza. Kuma sai ya kira ta ita ma. Yanzu na kira gogon ai, ki sai muka yi da gogon naki? A'a. Wawaye. Allah karfa mana asiri. Shi yasa Al-Ghazali a cikin Ihya Ulumuddin ya ce duk mutumin da ya kawo maka annamimancin wani, ya ce ya haɗa ka da aiki guda shida wadda dole sai ka yi. Idan baka yi ba kai ma ya jefa ka a masifa tsakaninka da Allah. Abu na farko shine, a farko kar ka gaskata shi. Wani ya ce kaza ko yayi kaza yayi kaza, abu na farko kar ka yadda ka gaskata shi. Idan ka gaskata shi to kai ma ka zama fasiki. Fasiki ya kawo maka labari, Allah ya ce in ja'akum fasiqun binaba'in fatabayyanu ay fatasabbatu, ku nemi tabbacin sa. Baka nemi tabbaci ba, ka yadda da haka ka yadda da fasikanci, kai ma ka zama fasiki. Dole sai ka yaƙi zuciyar, kar ka yadda. Abu na farko. Abu na biyu shine ka tsaya ka hana shi, ka mai nasiha, ka ce na tsaya, wannan halin ba yi da kyau, wallahi ba halin kirki ba ne. Yanzu me ribar ka ɗauko labarin wani ka faɗa min? Sai ka mai nasiha. Dan manzo Allah ya ce addinin musulunci addinin nasiha ne, sai ka mai nasiha. Abu na uku shine ka ƙi shi saboda Allah yana ƙin sa. Ka ƙi shi dan Allah yana ƙin sa. Sannan wanda aka zo aka gaya maka, ka san za ka yi kai guda ukun nan, amma kuma wancan mutumin sai ka riƙe shi a zuciya kana bin abin a rai ba, to sai ka wanke zuciyarka daga wancan mutumin da aka ce akan ka ya ce kaza, ya ce kaza, saboda Allah ya ce inna ba'da zanni ithm. Zaton abin da aka gaya ma ai zato ne, zato kuma Allah ya ce zunubi ne. Abu na biyar da yake ga shine kada ka ce to amma kuma fa na mai nasiha, ban yadda ba, ban amince ba, na ƙaryata shi, na yi kaza, amma akwai buƙatar ni a karan kaina in fara bincike saboda in tabbatar da wannan abin gaskiya ne ko ƙarya ne. To nan ma kuma kai da Allah ce wala tajassasu.
Dan Allah, yanzu idan mutum ya kama gulma ba ya saka cikin masifa ba? Wallahi malamai suka ce abu guda shida, guda biyar, ga na shida. Allah yarda li nafsihi ma naha namamu alaihi. Kada ka yadda ko da wasa, ko da wasa labarin da wannan mutumin ya kama na farko ka ce za ka ɗauka, ba ma ga wancan ba, ko wani ka gaya ba a yadda ba, nan ma ka aikata haram kai ma. Kada wata kuna zaune ka ce, kai wani na kallon sa kamar mutumin ƙwarai, ka san me ya zo nan fe zo yake cin wai wani ya ce kaza, ai na tsaya na sille shi, na mai tatas, na mar fada, na mar nasiha, na jamar hadisai. Kai ma da ka ba wani labarin, kai ma kayan namimanci kuma. Dan Allah mun kula yan uwa, yanzu idan mutum ya ɗauko maganar wani ko ya ɗauko annabimanci ya kama ka, bai jefa ka a masifa ba? Wallahi ya jefa ka a masifa. Shi yasa kake ganin magabata ba su da ƙofar da za a dinga zama haka wani na ba su labari, ba su da wannan ƙofar. Idan ka zo, in ka zo karatu ne, ka zauna kai karatu ka tashi. Ba a hira a majalisin karatunsu, ba a ba su labarin kowa, ba a musu komai. Na taɓa ba ku labarin Imam Shafi'i. Wani ya zo ya ce masa, ya Shafi'u, wani ya zauna a majalisa kaza fa sai zagin ka ya ce, masha Allah, shiga ɗakin na akwai buhun alkama, ɗauka ka kai masa. Aka ɗauka aka kawo mai zagin Imam Shafi, yana kan zagin bai ma gama ba, wance ya taso ya kawo Imam Shafi labarin, ya ɗauka ya kai masa. Ya ce me ya faru? Ya ce wa ce wannan fa? Aka ce Imam Shafi ne bayar, ya ce aka maka buhun alkama. Ya ce eh. Ce Allah mai iko, na zo yana ta zagin shi, shi bai sani ba, ya zo har ya bai yake bani kyautan alkama. Sai ya ce a'a, ya sani, ya ce a gaya maka cewa kowa yana kyauta da abin da yake da shi ne. Kai kana da buhun ashar sai kake mar kyauta, shi yana da buhun alkama sai baka kyauta. Ka taimaka masa, ya ce ka ci gaba da zagin, dan ranar kiyama za a ɗebi ladanka a bashi, da haka mai yiwa ladan shi ba zai shigar da shi aljanna ba, naka sai taimaka mashi shiga aljanna. Haka ne ko ba haka ba? Allah karfa mana asiri, Allah karfa mana asiri. Gai mai Ahlari ya ce wal kibru. Sara minti nawa? Wa yahrimu alaihi al-kibaru, haramun ne ga baligi mai hankali ya zama mai girman kai. Yana cikin Ahlari. Wa yahrimu alaihi al-kibar, haramun ne ga duk baligi mai hankali ya zama mai girman kai. Wal ujubu, ya zama mai jiji da kai. War riya'u, ya zama mai nuna aikinsa dan a yabe shi, aikin da kuma kada ya ba wanda ake wa sai Allah. Wasum'atu, ko kuma ya zama mai jiyarwa, yayi aikinsa a ɓoye tsakaninsa da Allah ba wanda ya sani, amma yazo yana ba da labari, to haramun ne gare shi. Wal hasadu, ya zama mai hasada, nan ma haramun ne, shine kayi tunani ka so nimar wani ta ƙwace ta da hannunka. Wal bugudu, haramun ne ka ki dan wanka musulmi. Wannan mala ya jero abubuwa guda shida, kowanne a cikinsa yana kai mutum wuta ne kai tsaye, ba sai ka nemi wani ƙari ba, kaɗai ya isa ka zama ɗan wuta. Yanzu misali idan muka ɗauki na farkon, girman kai. Girman kai malamai suka ce shine ka dinga ji a cikin zuciyarka cewa kai kafuwa ne. Girman kai yana zuwa ta fuska guda biyu. Akwai lokacin da yake girman kai yake zuwa ta ciki, akwai lokacin da yake zuwa ta waje. Girman kai ta ciki shine kana ganin cewa kai kana da wani abu, kana da wani alfarma, kana da wani hali, kana da wani ɗabi'a, kana da wani abu da Allah ya baka a duniya wadda bai ba wannan ba, bai ba wannan, bai ba wannan ba, da haka shi wani a wajenka a ƙasa yake a wajenka. Allah ya baka dukiya, ko Allah ya baka ilimi, ko Allah ya baka wani abu, ko Allah ya baka ɗaukaka, ko Allah ya baka nasaba, a fili ba a gane ba, amma a cikin kai kana jin cewa wani ƙasa yake da ni a kaza ai, wani ai na fi shi kaza ai, baka faɗa ba. Allah maɗaukin sarki ya gani, ya alamu kha'inatal ayni wa ma fi sudur. To Allah ya gani, Allah ya sani, nan ma girman kai ne. Dan malamai suka ce duk abin da Allah ya baka, to Allah maɗaukin sarki bai tattare ni'ima gaba ɗaya hana ɗan adam. Akwai lokacin da zaka ga Allah ya baka wani abu, to akwai abin da ya hana kai kuma. A lokacin da ya hana ka wani abu, zaka samu to kuma ya ba wa wani. Haka ne? Zaka ga mutum misali, Allah maɗaukin sarki ya tara masa dukiya, sai ya hana shi ɗa ƙwaya ɗaya. Haka ne? Yanzu idan ya a cikin zuciyarsa ya girman kai, ya kalli talaka yana mar shara, ya ce zo talaka na ne fa, shara yake mun, siya mun shara in ciyar da shi abinci. Shi kuma talaka sai ka samu matar shi kunika take, duk wata 10 sai ta aihu. Allah Tashin hankali? Allah idan ya zo ya ce Alhaji an mun haihuwa, ya ce Allah sarki ta haihu, to Allah ya raya, ya ɗauki 50,000 ya bashi je suna. Kafin ya yi a November, June, July, sai ya ce Alhaji Alhaji ya ce me? Ce wallahi Alhaji wannan abu aka sake yi. Ce wanne? Ce Alhaji ta sake haihuwa ne. Kuma na ganewa? Sai ga duk wata 10 bai da ko naira, amma Allah yana bashi me? Wallahi akwai mutumin da kunika matar take yi, saboda gashi bai da komai, bai da ko naira, amma ya ce kai akwai bukatan a huta. Suka yi planning ma, da planning din ma ta samu ciki. Ina ruwan Allah kuma dan Allah? Ko da ya sai Allah ya tara masa yaran. Akwai mutumin da ya ce min da suka yi planning, suka yi planning, matar bata daina haihuwa ba, sai suka yi wata 8 ba su sadu ba. Ran da aka cika wata 8 ya ce to yanzu dai Allah ya ɗauka, yana ga ko yayi ma ba za ta samu ciki ba, kuma in yi yau sai bayan wani wata 8. A wannan yin kafin sati 2 ta fara amai. Waye bashi? Ya habu liman yasha'u inathan wa ya habu liman yasha'u sukur. Allah ne yake ganin dama. Baka wani kuma sai ga Allah ya tara masa dukiya, ya tara masa ƴaƴa, masha Allah. Haka ne? Wani sai ga Allah ya tara mai ilimi bai bashi ko naira ba. Wani sai ga Allah ya tara mai kuɗi bai bashi ilimi ba. Wani sai Allah ya bashi kuɗi ya bashi ilimi. Wani sai ga Allah ya tara masa abubuwa da yawa, sai ga wani abu guda ɗaya kuma Allah ya hana shi ne haƙuri. Haka ne? Wani Allah zai bashi haƙuri ya bashi komai, sai ga Allah ya bashi yara ba sa jin magana. Wani sai ga Allah ya tara masa komai a duniyar nan, ga 'ya'ya, ga dukiya, ga komai, amma sai Allah ya bashi matar aure fasika. Wallahi alazim, ko da ba ta fita tana yawo, sai ga duk inda ya zauna tunaninsa matarsa. Bai isa sake ta ba, kuma in ya dawo gida yana cikin ruwan tafasa, saboda yana cikin bala'i. Masifar safe daban, ta rana daban, ta dare daban. Allah ya bashi komai, amma kwanciyar hankali Allah ya hana shi a wajen matarsa, kuma bai isa sake ta ba. Allah, akwai mutumin da matar shi ba ta da hankali, mamarsa ta ce kai idan baka saki yarinyar nan ba babu ni babu kai zan tsine maka. Yace iya sai dai ai haƙuri a tsine mama, ba zan iya sakanta ba wallahi. Eh ba ya ce iya sai dai ki haƙuri ki tsine min, wallahi ba zan iya sakanta ba. Ba za ka iya ba? Yace wallahi iya ba zan iya ba. Ba ni ba kai. Yace iya sai dai ai haƙuri ai haka din, ai ba ni ba ke din, amma itan me ba ka dariya? Eh, wani zai yi da asiri wallahi, wallahi wani zai yi da asiri. Allah ka rufa mana asiri. To sannan akwai girman kai kuma aljaware kharijiyan kenan. Akwai girman kai ta waje. Akwai mutumin da kaga tafiyarsa ka san wannan tafiyar za ga yana tafiya yana wani haka koyon doro. Yanzu wannan ai ba sai an ga ka san menene, ai ba haka tafiyar shi take ba. Ai akwai wanda za ka ga idan ya zai gaisa da kai sai kun gane Hausan nan ba? Na taɓa baku labarin wani ai ya ɗan tafi Lagos ya samu kuɗi. Abokanai ne tare suka tashi a unguwa, tare suka yi ball, tare suka yi wasan kwaco, tare suka yi komai. Ya tafi Lagos ya ɗan samu kuɗi. Da ya dawo wannan abokin nashi da tare suka tashi ya sai ce kai wannan ba ƙanin su wani ba? To dan Allah yanzu wannan me yake nuna maka dan Allah a waje? Eh, girman kai ba girman kai ba? To shine. Sannan Allah maɗaukin sarki ya jan kunne game da girman kai. Idan mutum yana da girman kai ko ayoyin Allah, Allah ba zai bari ya gane ba. Wallahi kana ganin ayar Qur'ani ba za ka taɓa fahimta ba. Shi yasa Allah yake cewa sa'asrifu an ayati alladhina yatakabbaruna fil ardi bighairi alhaq. Allah ya ce zan kawar da fahimtar ayoyina daga dukkan wanda suke girman kai a doron ƙasa. Za a yi ta karanta maka aya kaka baka gane ba. A ja baki a fassara, a kawo Qurtubi ya ce, Tabari ya ce, Ibn Kasir ya ce, Maraghi ya ce, Sa'idi ya ce, a jawo malaman tafsiran duniya a ce cewa sun ce sun ce sun ce, ka kasa ganewa, ka kula kana da halin girman kai ne. Allah ya ce idan kana da girman kai, Allah ya ce ba zan bari ka gane ayata ba. Haka za mu tafiya da kai in ji Allah, sai an ji lahira Allah ya ce in babbaka ka. Duk mutumin da yake da girman kai Allah yana toshe zuciyarsa ne. Murfin zuciyar Allah yake rufewa. Shi yasa Allah yake cewa kadhalika yatba'u Allahu ala kulli qalbi mutakabbirin jabbar. Allah ya ce hakan nan muke dodewa Muke rufe murfin zuciyar dukkan mutumin da yake mai girman kai, mai jiji da kai nuna isa. Allah ya ce za mu rufe zuciyar shi, ba zai taɓa gane gaskiya ba. Duk girman kan da bawa yake yi, wallahi Allah ya sani. Kaya a fili, Allah ya sani. Ka ɓoye, Allah ya sani. Sai Allah ya ce ilahukum ilahun wahid. Abin bautar ku abin bauta ne guda ɗai. Fallazina la yu'minuna bil akhirah, Allah ya ce duk wanda ba su yi ran lahira ba, qulubuhum munkira, zukatansu abin ƙi ne, wa hum mustakbirun. Allah ya ce zaka samu suna masu girman kai. La jarama, Allah ya ce babu kokonto, annallaha ya'lamu ma yusirruna wa ma yu'linun. Allah ya san abin da suke boyewa cikin zuciyarsu na girman kai, Allah ya sani. Wa ma yu'linun, abin da suke bayyanawa na girman kai, Allah ya sani. Innahu la yuhibbul mustakbirin, Allah bai san mai girman kai. La ilaha illallah. Shi yasa idan kaga mutum yana girman kai sai ka tausaya masa. Wata rana Umar dan Khattab yana zaune, sai aka ga sai ya hango wani mutum ya zo wucewa. Umar din ya san shi. Umar ya san tafiyarsa ba haka take ba. Sai hango shi yana tafiya yana haka. Yana kamar da ka san wani sarauta. Umar ya ce ni jama'a wannan ba wani ba ne? Aka ce shine fa ya sai na Umar. Yace ya tafiya shi, aka ya ce kuma ya tafiya shi ta koma haka. Bai da lafiya ne? Aka ce wai girman kai ne kawai ya Umar. Shi mai kaza, shi mai kaza. Umar ya ce a kira min shi. Ya zo ya tsaya gaban Sayyidina Umar. Ya ce Sayyidina Umar ya ce ka zauna mana. Ce a no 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 no. Umar ya ce kai din waye ne? Ya ce ma araftani ya Umar? Ya ce Umar baka san ni ba? Ya ce Umar ya ce ai ni ko na san ka. Ya ce haba Umar, idan ka san ni ai ba za ka mun tambaye ni waye ba. Umar ya ce ni na ma sanin da kai baka ma san ka ga haka ba ma. Sai Sayyidina Umar ya ce kai na san ka, asalinka ƙazanta ne. In ka asalinka in ya taɓa tufafi ma sai an wanke. Mani ba? Idan ka mutu a rami za a sa ka ka kumbura ka fashe ka yi ɗoyi. Kuma idan ka je ka tsugunna kana kashi kai ma sai ka toshe hancinka. Ya ce kuma cikinka nan fale yake da kashi. Inda yanzu Allah zai buɗe cikinka wallahi ko waje ba za ka yi fitowa ba, lantana ka ɗaga ka faɗa. Haka ne ko ba haka ba? Sai ya ce eh fa ya Sayyidina Umar. Sai gyara hannunsa sai fara tafiya irin ta mutane. Ba haka ba ne? Da haka ɗan adam in ya tsaya ya kula shi ba komai ba ne a gaban Allah. Inna akramakum indallahi. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yake cewa rubba ash'asa aghbara mardudun bil abwab law aqsama ala Allah la barra. Manzo Allah ya ce za ka ga wani mutum a wajen mutane ba kowa ba shi, kan shi yayi cibiri cibiri ko taji ko kun babu, saboda bai da kun da ma zai yi kum din. Kayan shi daka daka a yayyage saboda bai da kun da zai siya kaya. In ya zo ƙofar gidan mutane ya kwanta sai ya ce kai tashi ka bar nan, nan wajen wasa ne, tashi ka bar nan. Ana koran saboda ana ganin shi kamar mahaukaci. Amma da zai ce ya Allah, wannan mutumin da ya kalle ce mahaukaci, Allah yanzu ne nake so ya mutu, wallahi Allah sai ya kashe ka. Manzala ya ce la aqsama ala Allah la sauran kwanakin naka sai dai karasa a kabari. Da zai rantse ce ya Allah yanzu nan ba hadi Allah saukan mana ruwa da mamako har da kankara, ya ce wallahi Allah zai ruwa da kankara, wallahi Allah ba zai bar shi kafara ba, Allah zai ruwa da kankara. Yanzu wannan daraja yake da ta wajen Allah ko ba daraja ba? Amma a zahiri akwai wani abin da zai yi nuna darajarsa? Babu. Shi yasa inna akramakum indallahi, alaka tsakanin bawa da Allah shine mafi muhimmanci, ba alaka tsakaninka da bayin Allah ba. Idan alaka tsakaninka da Allah ta yi kyau, alaka tsakaninka da bayin Allah mai sauƙi ne, Allah zai gyara maka. Kada ka yadda dan nuna wa bayin Allah kai wani ne ka bata alaka tsakaninka da Allah, wallahi zaka shiga uku. Yanzu duk girman kan da zaka yi ka san ba za ka Allah ba ai, sai dai ka waye bayin Allah ba. To garin wa bayin Allah sai Allah ya fushi da kai sai ka shiga uku. Sannan gidan aljanna na mutanen da ba masu girman kai ba ne. Duk wanda yake da girman kai ba zai shiga aljanna ba. Shi yasa Allah ya ce tilka darul akhirah, wancan gidan lahiran naj'aluha lil ladina la yuriduna uluwan fil ardi wala fasada. Allah ya ce mun aje shi ne ga kadai wanda ba sa neman nuna kansa a doron ƙasa kuma ba su barna a doron ƙasa. Wala aqibatul lil muttaqin. Allah ya ce kyawun ƙarshe na masu kiyaye dokokin Allah ne. Allah dan ya nuna maka cewa mai girman kai babu inda zai je, ƙaryar sama a fili take. In yana tafiya Allah ya ce ba zai yahuda ƙasa ba. Idan zai ɗaga kanshi sama saboda girman kai Allah ya ce ba zai kai dutse ɗai ba. Shi yasa Allah ya ce wala tamshi fil ardi maraha. Allah ya ce kada ka yi tafiya a doron ƙasa kana mai takama da fankama da alfahari. Allah ya ce kada ka yi wannan da Allah bawan Allah. Kada ka yi tafiya kana takama kana fankama. Innaka lan takhriqal arda.
Allah ya ce takun da zaka wa ƙasa na alfarma, kana tafiya na ƙarfi, Allah ya ce ba za ka huda ƙasa ba. Ka taɓa ganin wanda ƙafar shi ta huda ƙasa? Walan tablugal jibala tula. Allah ya ce kuma tsayinka in ka ɗaga kanka sama ba za ka yi dutse tsayi ba. Kullu zalika kana sayyun da rabbika makruha. Duka wannan laifuffuka a wajen Allah ne masu girman gaske, laifuffuka ne masu muni, masu girma wajen Allah. Allah ka kiyashe mu, Allah ka tsare mana imanin mu. Allahumma salli ala Muhammadin wa ala ali Muhammadin kama sallaita ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim innaka Hamidum Majid, wa barik ala Muhammadin wa ala ali Muhammadin kama barakta ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim innaka Hamidum Majid. Fa subhanaka Allahumma rabbana wa bihamdik, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilayk. Wa